Ka kashe shi tun kan a naɗa shi. Allah ka hallaka shi tun kafin a ɗora shi ya hallaka mu. Da fa shi Christopher Musa shi ke sara wa ministan tsaro idan za su gaisa. Yau kuma gashi Allah ya ɗaukai ya ɗora shi akan mataimakin ministan tsaro, yau shine kuma shugabansa. Wace da wannan ikon? Min ba'dihim, a bayan Badaru ya tafi, linanzura kaifa ta'maluna. Dan Allah ya baka wannan mulki ne dan ya ga kai kuma wani aiki zaka yi. Shi yasa Turawa ke cewa a general can be a minister. General na soja zai iya zama mai, but minister can never be general. Minister ba zai iya zama general na soja ba. Waye shugaban ƙasar Najeriya? To shi Tinubun, abinda Allah ya yi mana a Najeriya, shi kan shi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai san haka Allah zai yi ba, bai sani ba. Ku dubi tsarin Allah. Chief of Defense na ƙasa gaba ɗaya fa aka yi dismissing ɗinsa, aka sauke shi, amma kuma cikin tsarin Allah subhanahu wata'ala Allah ya mai da shi ministan tsaro na Najeriya. Wace da wannan ikon? Wace da wannan ikon? To Christopher Musa, ga sako, duk da ba musulmi bane kai, Allah subhanahu wata'ala ya ce mu karanta maka wannan aya domin ta zame maka aya, ta zame ma 'yan Najeriya aya, ta zame ma Najeriyar gabaki ɗayanta aya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa mene?
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Mr. Christopher Musa, Allah subhanahu wata'ala ya ce a gaya maka, summa ja'alnakum khala'ifa fil ard, sannan mun sanya ku halifofi a ban ƙasa. Ai ko da baka san ayar Alqur'anin ba, ai kana jin Hausa. Mr. Christopher Musa, Allah ya baka Minister of Defense, haka ne ko? Ministan tsaro ko? Min ba'di Badaru linanzura kaifa ta'maluna, dan Allah ya gaya kai zaka yi naka yi mulkin. Jama'a, watan da ya wuce ai ba sauke su ba. Kai mu ma dawo watan shekaran jiya a Oktoba, ba shi ne Chief of Defense ba? Ya san zai koma Minister of Defense? Mu 'yan Najeriya mun yi zaton Allah zai yi wannan juyin? Shi Tinubun ya san Allah zai yi wannan aikin? To wallahi idan kuka ƙi yin aiki dan a samu tsaro, kuma Allah zai tafiyar da ku, zai kawo waɗanda za a samu wannan tsaro a cikin wannan ƙasa in Allah ya yarda. Wannan abin da ke faruwa, Allah ya ba mu labarin Fir'auna, Allah ya ba mu labarin yanda ya gabatar da mulkinsa, amma me Allah ya kwantar wa talakawansa da hankali? Wa nuridu an namunna ala allazina
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allah ya ce waja'alna wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu. Allah ce kuma muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana. Ba maganar addini ake yanzu ba, dama kai Christopher Musa baka da bambancin addini. Mu a sanin da muke maka a bayyane, abin da ke ɓoye kuma na Allah ne. La uzaki ala Allah ahada. Ba mu iya tsarkake kowa. Dama kai maganar yanki ba ta gabanka, maganar kabilanci baya gabanka. To muna roƙa maka Allah ya kama hannunka, wannan ministan tsaro da ka samu, ya sa ta dalilin shi za mu samu zaman lafiya a Najeriya. Allah ya sa ta dalilin shi za a zo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. Allah ya sa ta dalilin shi kashe-kashen bayan Allah zai zama tarihi. Wa naj'alahum a'imma, Allah ce mu sanya ku ku zama shugabanni, wa naj'alahum alwarisin, kuma mu sanya su zama magada. Allah, duk wanda zai gaji waɗannan kujeru, Allah ya sa ya zame mana alkhairi. Duk wanda gadon shi zai zame mana masifa, Allah ka kashe shi tun kafin a kira shi. Allah ka kashe shi tun kan a naɗa shi. Allah ka hallaka shi tun kafin a ɗora shi ya hallaka mu.